Abokin atabu yaro sai ka ba ka samu lafiya a jikinka. Kai! Ba ki da ba lafiya nake shan ta ba. Kai! Ina ba ta gari da ba. Sama da gudu da zai sannu dan mota. Na goma na wala maka ta. Ba kowa na wani mai gasa ta ni. Ba kowa. Shagon Dauda ga mai taji mai gasa sa. Ga hannu ta. Ga dan bari mana fafatawa. Shagon Maminu. Ɗaya da dogo. Shagon Maminu. Ɗaya da dogo. Kai, kai, wani galuda, wani galuda, wani galuda. Kai, na waje kana baka labari amma ana ɗauki ba daɗi na ma kai, ana ɗauki ba daɗi amma ba daɗi na ma da kanwa, ba daɗi hura da gishiri, ba daɗi na ma da kanwa, ba daɗi hura da gishiri, amma kuma an sa mai gishiri da an bi da kanwa zai koma kuma kanwa. La ilaha illallah. Ba hago mai bulala, ba hago mai bulala, shagen mai takwasala. Kai, la ilaha illallah. Ibrahim mai masaukin da bataliya, gurma da baya wasa yaki. Ku sha kunu ku sha ba da cikin ku rage ku sa aljihu ku da kama kato kashi. Amin ba hago mai bulala, mai lafi kai mai zamani an ce la ilaha illallah da daban zamani. Ana fafatawa, ana da kiba daɗi, ana da kiba daɗi, ana da kiba daɗi. Rago, shago Maminu, shago ɗaya lami rago, ɗaya lami rago. Kai, na waje kana baka labari, na waje kana baka labari. Ga na ɗauki madadi, ana fafatawa, ana fafatawa, ana fafatawa. Ha, sama sama. Ya ce baya, a sha ruwa ƙarfi ya zo ɗaya wa ya zo ɗaya. Rabani ya ce. Haba da ya lami rago. Ah, ƙyale su rabani, ah, ƙyale su, ƙyale su. Wanda ya juya faɗi. Yaro. Bari shi gaba da ta cewa kamar da guda na yaro yara guda Muhammadu Murtala barka da zuwa. Kayan goza. Goga mai hana ƙarya na malam. Ina alidije na wani sabafa mai an fara. Allah ya kawo mace amma auren lahi mai gaskiya. Na sabafa mai an fara. Uku to uku. Na uku ta ga ta Aminu. Ka ga na kana wani ku. Arabe. Kare ku da kara. Ko kana wani ku ba ka. Ashe yi kamar shi kamar. Magana ta kare. Ko ka ci kaza ne, ka ci kaza.
Idan kuma za ka yi ka je ka yi. Da ni da baka da aure ya bar ma abincin ku.
To kuma ko kayan
To ga mana kai. Eh, a ba ka gama. Kai koma. Kai na bito. Dan bito baya gudu wallahi hayatu. Koma cikin da mure. Cikin da mure wallahi koma. Koma. Kai. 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 Kai shagon ilele. Kai shagon ilele. Wallahi ka zama tsoro ko ka kai. Kai na bito. Hayatu. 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 Hayatu shagon ilele. Shagon ilele. Hayatu. Shagon ilele. Hayatu. Hayatu. Shagon ilele. Ba. Ba. Kai. Kai koma. Koma da buge. Koma. Kuma duruma yau ba rabo. Wallahi yau ba rabo. Yau za ka ba da maka ma daidai kai. Wallahi ka ma daidai kai. Kai. Eh. Na ga bagon inda ya kama shake. Saboda ga shake daure. Bagon inda ka daure. Wallahi wannan dan mai zafi ce. Shake bagon inda. Shake bagon inda ku daure. Wannan dabban mai zafi ce wallahi. Dabban biyan yan kallo ne. Ta kai kuma ka buge shi. Amma ka huta wallahi. Ka huta. Kai ya ta karkari. Hakarkari yana da kyau kato ƙarfi. Kai koma. Koma inda ya shiga.
Da dogon
Koma. Koma inda ka shiga. Koma inda ka shiga. Koma. Koma. Koma inda ka shiga. Koma. Sarki. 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 Sarki Ali Kanin Bello. Sarki Ali Kanin Bello ya garo.
Sarki kan da huɗu ne ga kan baka da kuma gamo. Amin sarki. Sarki ya iso. Sarki ya iso. Sarki kan da huɗu ne ga kan nauyi. Hasara hasara sarki. Sabon sarki. Ga sabon sarki ya iso. Ga sabon sarki ya iso. Iko Allah sai ka ya.
Ina microphone ina zo ta nan ne malam.
Yawa, aula je ka tura. Sai ka jarida.
Yau. Tura shi haka kawai.
Dan jarida an fito fa.
A kai ya riƙe. Ka fito sai dai kada ya je ba in yi ƙasa da shi yayi sama da yawa.
Dan jarida an
Shamsu sai ka yi magana da ƙarfi ba.
Eh.
To za mu fara. Shamsu za mu fara. 1 2 3. Ko kuma bari yi tambaya. Wai Malam Shamsu, na ganka cikin babban riga da kuma jama'a tare da kai, me ke faruwa?
Abin da yake faruwa ba abin da zan ce sai dai na zauna da mutane lafiya, kuma ni ma na yi sarkin dambe ba mutum baya zamanin shi ce na wani.
To yaya kake ji yau ajonka, kuma me zaka ce game da harkar dambe a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya?
Gaskiya na gode, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki, saboda an mun kara a Maraba sosai, kuma mai gida na ɓanɓarewa da ya samu ajan nan, ina mai godiya, ina mai fatan alheri, Allah ya mai mai alheri. Na gode, na gode, ba da abin da ma zan iya ce mai sai dai na gode.
To gashi yau ana ajonka kuma ana hasashen cewa za ka yi wani karawa sati mai zuwa. Yaya kake ji?
Adama bai ba wai na ce na daina dambe ba ne ba. Ina dambe kuma ina yin sana'a sai da takalmi, shi yasa ɓanɓarewa ya ce zai mun ajo in buɗe shagona.
To yanzu wace kira kake da shi ga 'yan damben Najeriya? Ganin cewa kana nan jihar Nasarawa ne kuma akwai daidai a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja.
To 'yan damben arewa da kudu da gurin maɗa da kowa, uwanmu guda ubanmu guda, sai dai mu zo mu haɗa kanmu mu jana sana'an nan, Saboda ni ba yin shi nake yi ba yanzu sosai, sai na yi raye nake yin shi. Kuma dambe na gode wa Allah, ina da gidan kaina, mai gidana kuma ɗan Liti ya ƙara bani wani fili daban da gidana. Kuma ina da mota, na samu mota dambe, na samu mashin a dambe. To ba abin da zan ce sai dai na gode wa Ubangiji da ya kai ni lokacin nan da ƙarfina da lafiya na, ina jin daɗin rayuwa.
To ya labarin gida, yaushe za ka je gida ko yaushe ka dawo?
A ranar Juma'a na dawo daga gida daga Kano.
To ana zargin wasu 'yan dambe kamar an musu ajo sukan je gida, wasu kuma ba sa zuwa gida, wasu kuma gaba ɗaya sai ƙaura da gida. Wace shawara kake da shi wa matasa masoyanka ganin cewa ga ka matashi kuma kana shanawa?
To gani na dai matashi, an haife ni a Kano State, kuma mama na tana da gida a Lagos, kuma tana da gida a Kano. Ni ba ni da gudun zama a Najeriya. Daga baya da na fara janye wa dambe, ba inda nake zama sai Kano, gidan uwayena.
To wace kira kake da shi ga matasa masu son zuwa dambe su bar gida?
To masu yan dambe wanda ba sa zuwa gida, akwai masu zuwa gida, akwai wanda ba sa zuwa. Sai da duk abin da duk wanda ya ɗauke ka wata 9 a ciki, ai in baka yi wa mahaifiyanka ba, ba za ka samu abin da kake so a duniya ba.
To mun gode, Allah ya ba da nasara.
Misali shi Shamsu, ka ce kana da sako ga Mamman Bashar Ɗanliti mai gidan damben jihar Kano. Wani sako kake da shi ga Mamman Bashar Ɗanliti?
Mamman Bashir Ɗanliti ya mun hanya da yawa, ya sa na zama coach ɗin Kano, ana biya na albashi, kuma ba na yawan yin dambe, amma duk abin da nake so ina mun, tunda ya bani fili kyauta ban da gidana. To ni kuma yanzu wannan harkan wanda nake yanzu ba sayanni na. Ina son yi haƙuri da shi, shi ma ya tallafa mun da ɓamɓarewa ya tallafa mun in buɗe harka na.
Misali wani harka kake so ka buɗe wanda zai zama in ka bar damben nan zaka dogara kanka, ka riƙe kanka kuma ka kula da yan uwanka?
Harkan wanda nake son yi sai da kaya da takalma.
Misali Shamsu, ana kallon cewa da yawa 'yan dambe idan suka daina dambe ko da an sun fara wata sana'a sai kaga abin ya zo ya zama shiri tare ƙarshe. Kada kai ma abin ya kasance haka a gare ka.
A ni dama ina yin dambe, kuma in na je Lagos ina yin dambe, kuma in na je Lagos ina zuwa kasuwar mamana, sai in yi sati na juya mata kasuwanta.
Wani sana'a ita mahaifiyarka take?
Mamana tana shirin leshi.
To misali kai yanzu da ƙarshe wani kira za ka yi banda Mamman Bashar Ɗanliti? Akwai ƙungiyoyin dambe na Najeriya. Ka yi harkar nan ta dambe kuma aƙalla dai ka yi lokaci a harkar ta dambe. Banda Mamman Bashar Ɗanliti, wani kira za ka yi ga ƙungiyoyin dambe da suke Najeriya gaba ɗaya?
To kuma shine kuma babban mai gidana wanda ya sa na fara dambe shine Oga Aminu Goje, wanda ya ban kyautar mota.
Kauran Kaura Goje kenan.
Shi Oga Aminu Goje na birnin Lagos. Shi ma mai gida ina son canza sana'a, na giya mai can kwanaki da ya zo na dama ya gan yana sai da takalmi. To tun da ɓamɓarewa ya tallafa mu, ina so shi ma ya tallafa mu da shi da ɗan Liti.
Misali banda masu gidaje masu harkar dambe, akwai masu gidajen ka harkar dambe masoyanka. Tunda kana wato sansomin barin damben nan, wani sako za ka miƙa musu masu gidajen ka?
Ainihin yanzu masu gidaje na Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kan Autan Bagayi, Allah ya ji kan Bahagon Musan Kaduna, Allah ya ji kan shagon baban gidan Mutuwa, Allah ya ji kan shagon Abun Nasarawa. Yanzu wajen mu 12 ne da yanzu da gani sai nuna shagon dogo. A yanzu duk yara masu yin dambe ne ba su hansu ba ne ba.
To Shamsu, me za ka rufe da shi wanda ba mu tambaye ka ba a wannan tattauna da muke da kai? Me za ka rufe da shi wanda ba mu tambaye ka ba?
Abin da na rufe da shi dai, ni dai na neman alfarma daga mai gida na ɗan Liti da Oga Aminu Goje a tallafa mu.